أحق من ذكر، وأحق من عبد، وأنصر من ابتغي، وأرأف من ملك، وأجود من سئل، وأوسع من أعطى. اللهم أنت أحق من ذكر، وأحق من عبد، وأنصر من ابتغي، وأرأف من ملك، وأجود من سئل، وأوسع من أعطى. أنت الملك لا شريك لك، والفرد الذي لا ند لك. كل شيء هالك إلا وجهك. لن تطاع إلا بإذنك، ولن تعصى إلا بعلمك. تطاع فتشكر، وتعصى فتغفر. أقرب شهيد وأدنى حفيظ. حلت دون النفوس، وأخذت بالنواصي، وكتبت الآثار ونسخت الآجال. القلوب لك مفضية، السر عندك علانية. الحلال ما أحللت، والحرام ما حرمت، الدين ما شرعت، الأمر ما قضيت. الخلق خلقك، والعبد عبدك، وأنت الله الرؤوف الرحيم. نسألك اللهم بنور وجهك الكريم الذي أشرقت له السماوات والأرض، وبكل حق هو لك وبحق السائلين عليك، أن تكشف عنا وعن نيجيريا كبيرا.
To, wadhkur, ka ambata, idh qulna laka, lokacin da mun ka gaya maka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna rabbaka ahata bin nasi ilman, lalle Allah Ubangijinka ya kewaye mutane da ilimi ne, wa qudratan, kuma ya kewaye su da kudura. Allah ya kewaye mutane da iko ne, idan ya ga dama, duk abin da ya ga dama gare su shi zai kasancewa, kuma ya san komi da suke aikatawa. Idan ya yi niyyar sauƙaƙa musu, fahum fi qabdatihi, suna cikin jimƙatai. Idan ya yi niyyar azabtar da su, fahum fi qabdatihi, suna cikin jimƙatai. To tun da yake abin da Allah ya san komi, fa ballighum, kai manzo Allah, i da saƙon da aka aiko ka, wala takhaf ahadan, kakka ji tsoron kowa. In dai aikin Allah ne, daure ka yi, kakka ji tsoron kowa, babu abin da ka faruwa sai abin da Allah ya kaddara. Wa huwa ya'simuka minhu, Allah shi zai kare ka ya tsare ka daga sharrorin su. Wa man ta'adda minhu, wanda ya ta'addanci daga cikin su ya so ya kawo wani cuta gare ka, fa innahu yuhlikuhu, in Allah ya ga dama shi zai halaka shi. Wa qad ahlaka sanadida Quraish bi Badr, kuma duk ya halaka shugabannin Qurayshawa wajen yaƙin Badar. Dukansu sai dai wanda bai hita ba, duk wanda ya fita an halaka shi wajen yaƙin Badar. Wa ahlaka amsalahu, kuma ya halaka ire-iren su fi mawaqi'in kathira, a cikin wurare daban-daban na yaki. Fa innahu wa'idun mustamir, wannan alƙawari ne na Allah tabbatacce wanda baya canzawa. Ala man yashri'u bi takdhibi ayatihi ta'ala, ga duk wanda ke tsaurin kai ya karyata ayoyin Allah madaukakin sarki, to alƙawarin Allah na nan na halaka shi idan Allah ya so. Ila yawmil qiyama, har zuwa ranar kiyama alƙawarin yana nan. Wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka, ba mu sanya mahalkin nan da muka gwada ma ita ayanan, muka gwada ma ita bayyane, lailatul isra'i, daren Isra'i. Kun san abin nan daga mahalki sai ya zama abin nan, ya zama tahiya, kuma aka yi tahiyar da jiki ne. Tasmiyatuha ru'ya, ce mata da aka yi mahalki, lawuqu'iha bil layli, dan da daddare ta auku, ko da sahiya ta waye har an yi tahiya an dawo, shi yasa aka ce mata mahalki don ta yi kama da mahalki. Wa sur'ata taqdiha, da kuma gaggawa hukunta ta, ka annaha manaman, ta yi kama kamar ita mahalki ne. Abin nan ba mu sanya wannan na tahiya taka ta Isra'i da Mi'raji ba, illa fitnatan linnasi, sai dan ya zama fitina ga mutane ahalin Makka, waɗanda suke abin nan kazzabu biha. Kun san mutanen Makka cewa sun kai ƙarya ne, ba mai iya tashi bayan an shiga kwana daga garin Makka ya tai Baitul Maqdis kuma ya dawo da sahi. Suka ce ba gaskiya ba ne. Wartadda ba'dhum, wasu ma musulmi na amma ridda sun kai. Lamma akhbarahum biha, sadda annabi ya ba su wannan labari. Don haka ba kowane labari aka baiwa kowane mutum ba, akwai wanda labari an san irin wanda ake bashi.
Tun daga shi abin nan bayar da irin wannan labari ya sa wasu mutane sun yi ridda. Wa ma ja'alna shajara, ba mu sanya wannan abin nan ya ce almal'una wanda ake la'ana fil qur'ani, a cikin alqur'ani ba. Kun san cikin alqur'ani akwai iccen da ake ambatawa la'ananne. Wa hiya zaqqum, shine iccen zaqumi, allati tambutu fi asal jahim, wanda shi iccen zaqum wuta tana ƙone itace kuma tana kashe itace. Amma shi iccen zaqumi saboda zama ne la'ananne, shi in an ka zuba mai ruwa mutuwa ya kai, sai dai an hasa wuta ga butsu ne sannan ya kai kama. Kun ga saboda yana la'ananne, wuta da ka kashewa, amma shi ita aka kunna mai sannan ya kama. Fi asali jahim, cikin wutar jahim tsakiyar ta yake fitowa. Ja'alnaha fitnatan lahum, mun sanya ta ta zama hitina ga mushrikai, dan sai su dora cewa bayyewa babu wani wanda ka iya shibka icce cikin wuta kuma iccen bai mutu ba. Alhali ko Allah ya riga ya shibka iccen zakumi cikin wuta kuma iccen bai mutuwa. Saboda haka idqalu, lokacin da suka ce annaru tahriqu shajara, wuta tana ƙone itace.
Wa kaifa tumbitu, to yaya za a yi ta tsiro da ice bayan kuma tana ƙone shi?
Wa nasabu Allah lillahi al'ajaza, sun ka jingina ma Allah gajiya, suka ce Allah ba zai iya ba an khalqi shajaratin fin nari. Suka ce haba, ai Allah bai iya halitta icce cikin wuta, har abada Allah bai iya wannan. Alhali wa huwa qadirun ala akasar minhu, Allah na da ikon yayi abin da mai wannan yawa. Wa yuqawwihi, abin da ke ƙarfafa wannan, annan na'ama, wato na'amatu nau'in abin na dabba mai kafa huɗu. To tablugu abin nan tabla'u aljamara, takan iya ɗauka garwashi ta haɗi, wal hadida almuhma bin nar, kuma abin nan da ƙarhi wanda an ka hasa ga wuta yayi zahi, duk tana iya haɗe shi, wala ya hariquha, kuma sannan bai ƙone ta ba. Wa inna samdala, akwai wata abin nan dabba da ake ce ma samdala, ita ma ƙafa huɗu gare ta. Wa huwa hayawanun duna sa'alab, wata dabba ce ta yi kusan girman abin nan dila, amma ba ta yi girman dila ba, ita ma dai ƙafa huɗu gare ta. Yasa lizubin nari, shi ma jin daɗi ya kai da wuta, ya an kasa wuta sai ya shige ciki ta birkiɗa, kamar yadda dabbobi ka birkiɗa da laka a turɗa. Shi ma wannan ƙwaro abin na samdalu, shi ma sai ya shiga cikin wuta ya ɗora wargi yana jin daɗi, ya shiga abin nan a cikin wuta. To ashe kun gani wuta ba ita ka ƙuna ba, wanda duka ga ta ƙona Allah ne subhanahu wata'ala ya ƙone shi. Wayan kusu biha, kuma wannan dabba as-samdalu yakan zanna cikin wuta. Wa yattakhadhu min wabarihi sa'abin na manadil, akan yi daga abin nan daga gashi ne akan ɗiba a yi manadil, wato jam'i na mandil, wato kyallaye irin waɗannan da ake dan shahi zuwa da su. Wa iza rasakhat, idan abin nan kyallen ta yi dauɗa, wa wasakhat, idan ta yi dauɗa, dure hafin nari, in za a wankewa ba sai an ɗebo ruwa ba, hasa wuta dai aka sai a ɗauki kyallen sai a kada cikin wuta. Da an kada cikin wuta kama a jima sai wuta ta canye duk dauɗan nan, amma shi wuta ba ta ci ne. Wa yazulul wasahu, sai dauɗa ta gushe, wa tabqa abin nan bai hala, sai kyallen ta tabbata kamar yadda take. Kuma idan kuka tsaya kuka diba nan ma mu ma abin nan har a nan Birnin Kebbi da sauran wurare, wai umma wai umma salju minan nari, ai kuna ganin ana yin kankara, kankara ta ruwan sanyi minan nari, da wuta aka yin ta. Kun ga ai ba da sanyi aka yin ta ba, da wuta aka yin kankara. Saboda haka kenan duka waɗanga abubuwa ne da kowa yana iya dibawa ya gani, kuma yana iya gane Allah na iya yin duk abin da ya ga dama. Wal mal'una, an ce ma iccen nan la'ananniya na zaƙomi, ai almazmuma, wato wanda aka zargi, iccen da ake zargi. Taqulul arabu, Laraba suna cewa li kulli da'amin darin, duk wani abinci wanda yake cutarwa, Laraba na cewa innahu mal'unun, saboda yana cutarwa, suna ne na abin da ke cutarwa. To ita wannan iccen tana cutarwa, shi yasa aka ce mata mal'uniya. Wa nakhawfuhum biha, muna tsoratar da mutane mushrikai, muna tsoratar da su da wannan misalin iccen nan la'ananniya. Amma fa ma yaziduhum illa dughyanan kabira, wa'azin da muka yi musu bai ƙara musu komai sai dughyani, ƙetare iyaka, kuma dughyani wanda aka kabira babba, mujawazatul haddi fihi, ƙetarewa ga iyaka. Wato mun sanya musu wa'azi ya zama sanadiya gare su na ƙara ƙetare iyaka. Ɓarnar da suka yi ɗaya, in aka yi musu wa'azi su bari, sai sun yi uku ko biyu. Kun ga fa yasudduhum shaitan, shaitan yana danne su anil imani biha, ya hana musu imani cewa Allah na iya shibka icce cikin wuta kuma ya kama. Saboda Allah ba mutum na ba, Allah duk abin da ya kaso cewa ɗaya kai kun, shikenan, ko da aka dibawa abin ya zamo. Allah ba mutum na ba.
Wanda ka tsaya shi riƙa yi yana haɗawa kaɗan kaɗan har shi haɗa abubuwa. To shi Allah ba mutum na ba, da kalmar kun yake yin duk abin da yake yi. Ya Allah, ka tausaya mana, kai mana kyakkyawan ƙarshe da darajar wannan suna naka ko wannan sifa taka ta abin na ta ƙudurarka, wato da kake yin duk abin da ka ga dama. Allah, ka kare mana imanin mu, kai mana kyakkyawan ƙarshe. Wa idh qulna lil mala'ika.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أأسجد لمن خلقت طينا.
Wato lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka Annabi Adam, aka girmama shi, Annabi Adamu ya samu ɗaukaka, amma kuma ya samu matsala. Ita ɗaukaka matsala gare ta. Saboda haka duk wanda Allah ya ɗaukaka cikin ku, ya yi ƙoƙari shi ya hankuri, ya ɗauka da maƙiyi da masoyi duk ɗai. Kakka cewa ni shi ya zaɓe ni, da wanda ya zaɓe ka da wanda bai zaɓe ka ba, ya hankuri. Wannan da ya zaɓe ka, in ka tsaya shi ɗaya an naka, sai ya halaka ka wata rana. Shi wannan da ya zaɓe ka, in ka tsaya shi ɗaya an naka, sai ya halaka ka wata rana. Amma in ya san kowa naka na, to wata rana ko ya so ya halaka ka bai iya, tsoro ya kaji. Saboda haka ɗaukaka tana da daɗi, amma kuma matsalolinta na da yawa. Summa istadrada fi dhikri qissati Adam, sannan ya shigo a cikin ambaton kissa Adam ma'a shaiɗani, tare da shaiɗan. Allah a abin nan allati badaratil adawa, wadda wannan alaƙa da ke tsakanin Annabi Adamu da shaiɗan ita ce ta shuka adawa bainal jinsaini, tsakanin jinsi biyu na mutum da na aljanu. Hatta la yakadu banu Adamu, haɗiyan Adamu ba su ko kusa, yakhlisuna, su tsira, min makayidi shaitani, daga makircin shaiɗan. Har abada in mutum ba ƙoƙari ya yi ba, ba zai iya tsira daga makircin shaiɗan ba. Wa yuflihuna, balle su samu babban rabo. Kullun shaiɗan ya bullo da wannan, ya bullo da wannan, ya bullo da wannan, ya bullo da wannan tsakanin jama'a. Abinda an manawa te kada mutane su samu natsuwa, balle su yi abin da Allah ya sa su. Wa qala, Allah ya ce, wadhkur ya Muhammad, ka tuna ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idh qulna lil mala'ika, sadda muka ce wa mala'iku, usjudu li Adam, ku yi sujuda ga Annabi Adam. Mahama kana sujudu, ko kaka dai sujuda ta kasance, ko aza goshi ƙasa ne ko gurhani ne, fa innahum ma'muruna bi, su dai mala'iku Allah ya ce su yi, kuma ku mutane bai ce ku yi ba. Wala yasri hukmu sujudi li ghairihi, hukuncin sujuda baya iya nasuwa ga wani wanda ba mala'ika ba, mala'iku ɗaya an kasa. Bai iya na wuce mala'iku illa bi amri min Allah, sai da umarnin Allah. Bai ko aiko ba, Allah bai ce mutane su duka su gaida wani mutum daga cikin mutane ba. Ku bar dukawa kuna gaida 'yan siyasa. 'Yan siyasa ba Allah ba ne, mutane na kamar wanda kuke mutane. Ku bar dukawa kuna gaida sarakuna. Sarakuna ba Allah ba ne, mutane na kamar wanda kuke mutane. Ku bar dukawa ku gaida sarakunai, su ma mutane na. Ku daina dukawa ku gaida malamai, su ma mutane na. Ku daina dukawa ku gaida uwaye, su ma mutane na. Kowa ba a dukawa a gaishe shi, kowa gaisuwar musulunci aka yi mai. Kun gani, idan ka gamu da mutum ka ce assalamu alaikum, in ka matso kusa ka ba shi hannu, kun ka gaisa da shi, kun ka yi musafaha, manzan Allah ya ce ku biyu ba ku ɗagawa wurin sai an gafarta muku duk zunubin da kun ka taho da shi. Amma idan ka gurwana ka gaida mutum, to ban cewa kahiri kake kai tsaye, amma dai abin da annan saura kaɗan ka zama kahiri. Don kayi wani laihi da aka ce ma alkabira. Alkabira wato zunubi wanda ya wuce haramun, bai ida kai kafirci ba, saura kaɗan. To ka san ba ka tsammanin ka samu lada ko? Ba ka tsammanin ka samu lada. Saboda haka ku yi gwargwadon yadda kuke iyawa. Mutum mutum ya kamata ya ji tsoro, kana ta gurhana mai, ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, wai don gudun kai ya kuntata ma. In baka yi hattara ba, wannan abin nan bautar da ka kama mai, sai Allah shi haɗa ka da shi. Sai ka ga abin da baka yi zaton ya zo ma daga wuri ne ba, har ka ɗora mamaki in baka tuna da saɓon da ka yi ma Allah ba. Saboda haka wannan sujudar hukuncinta, wala yasri hukumu sujudi li ghairihi, hukuncin sujuda bai nasuwa zuwa ga wani wanda abin na ba a ce a yi ma ba, illa bi amri min Allah, sai da umarnin Allah. Wa qad muni'a fil islami, an ko hana dukawa a gaida kowa a cikin musulunci.
Wa biyal muqarana, kun ga cikin wannan akwai muqarana bainal mala'ikati wa shaytani, tsakanin mala'iku da shaytan. Aka ce mala'iku su yi, sun kai, shaytan ya ce ba zai yi ba. Wa yasjudu abin fasajadu, sai mala'iku suka yi sujudan illa iblis. Abin da yasa kuke ji ana magana mala'iku kuma sai a kawo iblisu, kun san iblisu tsoho na ƙwarai. Tun dadewa kamin a mai sai duniya a koro shi, wajen shekara ta 36,000 yana limanci a sama, kuma mala'iku ya ba sallah. Tsoho na kware, shekara 36,000 yana liman, sallah ya ba suwa, kuma mala'iku ya ba sallah. To amma da Allah bai yi shi mai alheri ba, hasada, hamayya ita ta kai shi ga wannan hali. Don haka ku ya tara da hamayya, ka dora bugun gaba, mu ya hamayya muke, ka san mu ya hamayya kuke ba, ku mutanen ƙwarai kuke ba. Ya hamayya, ko kana hamayya kakkai abin da zai halaka ka. Dan idan mugun abu ya tabbata cikin zuciyarka, rabuwa da shi wa ya gare. Saboda haka kakku bari mugun abu ya tabbata cikin zukatanku don hamayya. Mala'iku an ce su yi sujuda tare da shaidan don shi an limamin su, cikin su yake, umarni ya hada da shi. Sai suka yi sujuda illa iblis. Kala, sai shaidan ya ce ni ba zan yi ba. A asjudu liman khalaqata dinan, yanzu zan yi sujuda ga wanda ka halitta daga ƙasa. Abin nan nasiba bi nadhi al-khafidi, wato asalin sa min dinin. Zan yi sujuda ga wanda ka halitta daga ƙasa, ni ba zan yi ba. Kun ga girman kai ya zo. Idan mutum ya fara ganin kai ne shi wata ciyata, har ana ba shi umarnin Allah ya riƙa ganin shi ya kamata a bambanta shi da sauran jama'a, to girman kai ya shigo. In ba ya tara ba ku ga karuwa ya kai, da ya karu har shi na iya kai mutum gaba da mutum zai halaka. Shedan ya ci gaba da magana. Qala.
قال اذهب فمن
Ara'aitaka, ara'aitaka hadha alladhi karramta.
قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
Kala, sai shaidan ya ce ara'aitaka, kaga wannan, ai akhbiruni, ku bani labari, kaga alladhi hadha alladhi karramta alayya, mutunan ga da ka fifita shi gare ni. Wai cewar da an kai ya duka ya gaida annabi Adam, ya ce an fifita annabi Adamu a kai ne kenan. Kaga wanga da ka ɗaukaka shi a kaina, ai faddaltahu alayya, ka fifita shi a kaina, bil amri bis sujudi lahu, ka bani umarni in mai sujuda, wa ana khairun minhu, ni ko na dara shi alheri, saboda khalaqatani min narin, ni ka halicce ni daga wuta, shi ko ka halitte daga ƙasa. La in akhartani ila yawmil qiyamati, lalle in ka jinkirta min zuwa ranar kiyama, wallahi la ahtani kanna zuriyatahu, zan tumbuke zuriyata gaba ɗaya, bil igwa'i, duk sai na bashe su. In dai kabban lokaci mai tsawo, shedan ya ce ya rance da Allah duk sai ya ɓadda ɗaya Adamu, kowa da kowa. Bayan ya faɗi wannan magana, daga baya sai ya tunani ya ce a akwai waɗanda bai ima, illa qalilan minhum, banda yan kaɗan daga cikinsu, mimma asamahu, cikin asamtahu, cikin waɗanda ka tsari. Wa hadha mahallu shahidi fil qissa, wannan shine mahallu shahidi ga qissa, wato na jidalin shedan da ya ce zai batar da mutane. To kun san shi shedan da ya ce zai bar da mutane, daga baya tunani ya sai ya dawo ya ce ya Allah, illa ibadaka minhumul mukhlasin, banda bayinka masu ikhlasi. Maganin da mutum ɗaya zai sha ya zan shedan bai ima, ya zan duk abin da zai yi shi dan Allah. To idan mutum na yi dan Allah, to shedan bai imai. Kuma ko da kaɗan na ne kake yi dan Allah, ko kaɗan na ne, yanzu ko a wajen aikin gwamnati misali, a ce kana cikin jama'a kana ɗan kwatantawa kaɗan kaɗan dai duwa da kake. Kun san a cikin aikin gwamnati akwai abubuwan da in ba cikin aiki ba ne, idan aka ce 10 na za a yi, in kai 9.5 mai laihi kake a wurin Allah. Amma a wajen aikin gwamnati yana yiwa kai rabin nan kuma ka zama babba kamar wanda ya 10 in ba cikin aikin yake ba. Ka zan ka samu matsayi a wurin Allah kamar wanda ya 10. To duk ana iya samun irin waɗannan saboda wurin da ake waya gare shi, wurin da ake waya gare shi ƙwarai da gaske. Kun ga wanda ke zaman kai ne yana ta kasuwanci ne, in ya ga dama gyarawa gyara haka shi ɗai, ba sai ya kira kowa ba. Amma wajen sha'anin aiki matsala wuya gare ta.
To ka dai daure duk wanda dai za ka yi, ka ɗan daure ka yi dan Allah, to za ka ga irin canjin da za ka samu akan waɗanda ba su yi dan Allah gaba ɗaya. Sai ka yi mamakin kanka. Saboda haka ku yi ta ɗan kwatantawa, a riƙa daurewa, a daure. An san abin na da wuya, amma dai a daure. Kakka ce to ai abin ba shi yiwa na. A'a, wanda bai yiwa a tsaya nan bai yiwa, wanda ka yiwa ko a yi. Ba bai yiwa a ce komi bai yiwa, in dai kana da manufa. In dai kana da manufa, to ba ka cewa komi da komi bai yi, in dai kana da manufa. To idan abin nan mutum ya ɗan yi ikhlasin nan kaɗan, to da izinin Allah, Allah zai taimaka ya kare shi. Sai ka ga sharrori daban-daban suna tasowa, amma sai ka ga mutumin nan ya wuce a wabba da shi ake ba. A ƙullo wannan, a ƙullo wannan, sai ya tsere. Don shi shaiɗan an tambaye shi me ya hiɓata mai rai duniya, ya ce abin da ya hiɓata mai rai duniya ya ga musulmi cikin farin ciki. Babu abin da ka ɓanna mai rai duniya kamata. Son ya kai kullum ya ƙulla wa musulmi hitina ta hito mai nan, ta hito mai nan, ya gane gince da huska. Ya ce to babu abin da ya kaso duniya kama haka. Don kana gince da huska cikin ɓacin rai, maganar abin nan yin abin da aka saka da yawa babu shi. Shi yasa kuka ganin magabatanmu ko mutuwa an kawo mutum a ce babban ɗa ne ya mutu, amma sai ka ga ya yi tsaye bakin kabari yana ta kwasar dariya. Har almajirai su taho suna wani alga ta malaka maka kai wannan, ya ce ina so ne abin nan in kunyata shaidan. Uridu targima shaitan, ina so in kunyata shaidan. Saboda son yake ya ga kagin tsiranka ya ɓaci, kana cikin bakin ciki, to buƙata ta yi ta biya. Ya san nan babu sallah kun babu kwana haswaye, ya sani. To Allah ya gafarta mana, ai ta ƙoƙari a ɗan daure a riƙa yin abubuwan da ya kamata a yi. Qala dhahab faman tabi'aka minhum.
قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا.
Qala ta'ala lahu, sai Allah madaukakin sarki ya ce mashi dan idhab tahi muntaza abin munzaran, an jinkirta maka ila waqatin nafkhatil ula, zuwa lokacin da za a yi busa ta farko, lokacin da kowa zai mutu. To kai ma an jinkirta ma zuwa lokacin, in an kai sannan to kai ma za ka mutu in an kai wannan lokaci. Wa man tabi'aka minhum, duk wanda ya bi ka daga cikin mutanen nan naka, fa inna jahannama jazaa'ukum, lalle jahannama ita ce abin da na sakamakon ku da kai da mabiyanka. Innaka wahum, da kai da kuma su, jaza'an mawfura, sakamako kammalalle na jahannama, wafiran kamilan, wato cikakke kammalalle. Wasafziz.
واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Wasafziz man istada'ata minhum, ta ka sassauce duk waɗanda ka samu ikon sassaucewa cikin su. Kun san ana cewa ne ya sassauce in ya zama yana yin nafila raka'a 10 ga yini, sai ya dawo yana yin raka'a 8, to sai a ce ya sassauce don ya rage ayyukan da yake gudanarwa na ibada, ya rage. To idan mutum ya rage ibadar Allah da yake gudanarwa, sai a ce mutumin nan ya sassauce. To ta yi wasafziz man istada'ata minhum, ka sassauce duk waɗanda ka samu ikon sassaucewa daga cikinsu, bi sautika, da miryarka, ai bi du'aika, da kiranka, bil abin nan, bil gina'i, da waƙe-waƙe. Kusan abin nan na waƙe-waƙe miryar shedan ne, wal mazamiri, da abubuwan bushe-bushe na kiɗe-kiɗe, duka waɗannan mirya ce ta shedan. Duk inda ka je abin nan kiɗi miryar shedan ne. Waƙe-waƙe irin waɗannan na abin nan na gargajiya waɗanda ba na addini ba, miryar shedan ne. Wa kullu da'in ilal ma'asiya, duk wani mai kira zuwa ga ayyukan sabo, to wannan duka yana cikin abin nan sautin shedan. Su ake ce miliyoyin shedan. Wa ajlib alaihim bi khailika, ka jawo zuwa gare su, ka daga murya ka jawo zuwa gare su, bi khailika, da sojojinka masu tahiya bisa dawaki, wa rajlika, da sojojinka masu tahiya bisa ƙafafunsu, wato da mahaya abubuwan hawa da masu tahiya ƙasa. Yi amfani da su ka jawo mutane ga hanyar kaɓatatta. Wa murra abin nan rukab, wato masu hawa abin nan abubuwan hawa, wal mushat, da masu tahiya ƙasa fil ma'asi wajen sabo, dukan su mutanen shedan ne. Sai ka ga wani ya tuka mota ta har wani wuri mai nisa, ko kuma wani wuri wanda a kusa don ya je wajen sabo, wani ko da ƙafafu ne yake takawa.
Wani ya hau mashin ɗi ne, wani ya hau keke ne. Idan ka shiga ƙauyuka, wani ya hau raƙumi ne, wani ya hau doki ne, wani ya hau jaki ne, zuwa wajen ayyukan sabo. Dukansu waɗanga rundunoni ne na shedan a wannan lokaci da suka yi ta zuwa wajen sabo. A wannan lokaci bisa ga abin nan tsarin shedan suke tahiya. Wa sharikum fil amwalil muharrama, kuma kai tarayya da su ga dukiyoyi na haramun, kan riba, kamar dukiya na riba. Idza su yi riba don ku yi tarayya da kai da su. Walgasabi da ƙwace, idza su riƙa ƙwace kayan mutane don ku yi tarayya tare da su. Wal auladi min zina, kai tarayya da su. Wa sharikum fil auladi, kai tarayya da su ga ɗiya na zina, ka iza su su je su yi zina a samu ɗiyan banza da irin wa'annan ayyuka nasu. Wa idimul mawa'idal badila, kai musu alƙawura ɓatattu, wato alƙawura waɗanda ba su da kyau. Kashe ba'atil alihati, ka riƙa ce musu kamar ceton alloli, ka ce ai gumaka na ceto, matattu suna ceto, ai wani da ya mutu, ai kai ba kamar ka yake, balle ka ce wani wai ya mutu, wai ba a zuwa waje ne a kire ya jiya, ai kai ba kamar ka yake ba. I ƙoƙari shi dan iza su su ta inda kabarin su yi dawafi, iza su mutanen kana. Wal ittikali, da jingina ala abin na ala karamatil aba'i, ga karama babanni. Mutum ya zanna ai mu a ɗiyan wani, kamar da ake yi yanzu, sai mutum ya dorce su ɗiyan Ɗan Fodiyo suke, ɗiyan Ɗan Fodiyo. Da Ɗan Fodiyo zai taso ko in Ɗan Fodiyo zai sa ice ya buge wani, kai zai fara bugewa, don hanya ce daban, hanyar ka daban. Amma ka yi tsaye kana ta mu ɗiyan Ɗan Fodiyo muke, kuma hanyar Ɗan Fodiyo daban, hanyar ka daban. In an ka ce ga abin da Ɗan Fodiyo ya ce, ka taso kai ta faɗa da mutane, kai ta faɗa da mutane. Ɗan Fodiyo ya yi ta magana gurhanin ga, ya yi ta magana gurhanin ga, har da littafi ya rubuta game da wa'annan abubuwa. Ka taushi a aikinka bidiyoyin ga, har da littafi ya rubuta shi suna na Ihya Sunna wa Ikhmadul Bid'a. Duk abin nan don ya kore waɗanka to kace duk waɗanga su a kayanka, kuma sannan ka ɗora mutane alfahari jikan Ɗan Fodiyo kake. Ya ce to shedan ja mutanenka su dogara ga darajar babanninsu, su ɗora waɗansu ɗiyan wani suke. Wata akhiru tauba, kuma ka iza su, ka yi musu alkawari cewa su yi jinkirin tuba, ladul amali, don burin su yayi tsawo, wato ai akwai lokaci mai tsawo, akwai zamani mai tsawo. Wa ma ya'iduhum shaytanu bi zalika illa gurura. Shaydan baya musu alkawarin komi da wannan sai rudi, wato badilan ƙarya kawai. Duk irin waɗannan ruɗe-ruɗe, duk ruɗe-ruɗen banza na, duka ƙarya ne, banda shi babu abin nan, babu wani abu. Saboda haka kada ku yarda da ruɗe shaiɗan, ku yi ƙoƙari ku tsare ibada ku da kyau, kuma ku yi ta yi gwargwadon yadda kuke iyawa. Abinda kun ka gane mara kyau na ku bari. Ko shaiɗan ya ce kana da lokaci mai tsawo, ba shi ka sa ka yi lokaci mai tsawo ba, sai in Allah ya ɗiba maka lokaci mai tsawo. Na ga mutumin da aka yi zaɓe aka gama, ya tashi yana ta rigima cewa ko an ƙi ko an so sai mun shekara 4 muna mulki, kuma yanzu mu adda kusuwa da ba da ku ba. Ya gama wa'annan abubuwa, ban yi tsammanin an yi wata 2 ba ya mutu. Ban yi tsammanin an yi wata 2 ba ya mutu, kuma har yanzu ban ji labarin ya dawo ba. Saboda haka ba abin nan, ba a dogara da alƙawarin shedan. Ko shedan ya maka alƙawari, alƙawarin banza ne. Inna ibadi.
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا.
Inna ibadi almu'minina, Allah ya ce lalle bayina mu'minai, shedan ka dai batar da waɗanda kake batawa. Inna ibadi almu'minina, lalle bayina mu'minai, laysa laka alaihim sultan, baka da iko akan su. Tasalludun wa quwwa, baka da tasalludi da quwwa ƙarhi gare su. Wa kafa bi rabbika wakila, Allah Ubangijinka ya isa ya zama wakili. Ay hafizan laka minhu, wanda zai kare, a hafizan lahum minka, wanda zai kare su gare ka. Wato duk wanda ya dogara ga Allah, to shedan ba zai samu iko gare shi ba. Duk kowar shedan yayi dubara, sai dai shedan ya wahala. Amma duk wanda ya riƙa Allah, Allah na nan da alƙawari ne, sai ya cika mai alƙawari. Rabbukum.
ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما.
Rabbukum, Allah Ubangijinku wanda ya cancanta ku bautawa, shine alladhi yuzji lakumul fulka, wanda ke gudanar muku da jirage fil bahri, cikin gulbi. In kun hau, ku bar ganin awa abin nan injin naka tahiya da jirgi, Allah ne ke tuka shi har ya kai ganga. Masu tukawa da hannu, ku bar ganin wannan iccen da kuke tukawa da shi, awa iccen nan naka kai jirgi tudu.
Ba iccen nan na ba, Allah ne ke kai shi tudu. In ya ga dama iccen nan ba zai kai jirgin nan tudu ba. To Allah shi ke gudanar muku da jirgi cikin ruwa har ya isa tudu. Litabtagu min fadlihi ta'ala, don ku nemo daga falala Allah bit tijara, na sana'a ku ta noma, ku ƙetare ku je gona, ko ku ɗauko kaya, ko ku ƙetare ku je kasuwa, bit tijara. Innahu kana bikum rahima, shi Allah ya zama mai rahama gare ku, tausayi, fi taskhira lakum, da ya hore muku jirgi. In ya ga dama sai ya karɓe jirgin, ya ƙi hore muku jirgin. Saboda haka ku kaɗaita Allah da ibada, shi kaɗai ne ke hore abubuwan da yake horewa. Wa idza massakum ad-durru.
وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا.
Wa idza massakum ad-durru, idan masiba ta shahe ku, ad-durru a nan shiddatun, tsanani. Idan wani tsanani ya shahe ku fil bahri, cikin gulbi, kuka hau jirgi, ga kunan kun kawo tsakiya, ba ku kai, kun bar ganga daga nan wanga gehe, wancan gehe ba ku kai ganga ba, sai ga wata hitina ta taso ta iska mai tsanani, kun samu kanku cikin haɗari, khawful garaki, kuna cike da tsoron abin nan, tsoron nocewa. Lokacin da sai ku mance da matattun da kun ce su ma ana zuwa a yi ɗawafi gare su, sai duk ku mance da matattu. Babu wanda ka tunani ya ɗora da ai wane waliyi na, shi ma yana nan, wane waliyi na, ba mai tunawa da wannan. Dalla man tad'una, duk waɗanda kuke bautawa sai su ɓace muku. Ai ta'buduna, waɗanda kuke bautawa min al-aliha, na alloli, wala tad'unahu, a ranan nan ba za ku kira shi ba, illa iyyahu ta'ala, Allah kaɗai kuke kira sana, ya Allah, ya Allah, zaka ji kowa. Fa innakum tad'unahu wahdahu, shi Allah shi kaɗai kuke kira, li'annakum fi shiddatin, don kuna cikin tsanani, la yakashifuha illa huwa, ba mai iya ɗebe muku tsananin nan in ba Allah ba. Wannan kun ga al'adar mutum kenan, duk ya faɗa cikin matsala ya san mai hitar da shi daga ciki. Ko gobe, ko yau kuma ko gobe, duk waɗannan da ka cewa ana bautawa gumaka, da waɗanda ka cewa ana bautawa waliyai masu albarka, ana zuwa inda kaburburra a yi ɗawafi, ai wani ko ya mutu ba ɗaya yake da kai ba, ai kai ka san ba ɗaya kake da wani ba ko ya mutu. Suna zuwa wurinsu, kowannensu duk wanda bai da lahiya, in kuna kusa gare ku tai wurin gaisa, in kun ka ce ku ce wane ya sauƙaƙa, ku ambaci waliyin nan da ya ka zuwa ɗawafi inda yake, ku ce lalle akwai matsala, wane ya sauƙaƙa. Ku gani duk waɗanda a gehe ne in ba su harare ku ba. In ya ji dama ya tashi, ka ce na kusa gare su faɗa ma abin da ya faɗi, sai ka yi mamaki. Ashe ya san aikin banza na, shigantaka ta kawai, babu wani abin bauta in ba Allah ba. Ya sani dai kawai, illa dai shi shigantaka ta ya hake da nan don na ya kaɗan samun abin da ya ci. Shi ɗaya ne, ba wani abu ba. Duk wanda kuke kira sai gaba ɗaya ku mance da shi. Falamma najjakum, sai da ya tsere da ku mina garaki, daga nocewa, wa awsalakum ila barri, ya sadar da ku kun ka isa tudu, a aradtum an tauhidi, sai ku kau da kai ga tauhidi. Wa kana al-insanu kafura, mutum ya zama yawan kafirci, jahudan lin ni'ami, mai yawan musun ni'ima. Idan kuka tsaya jama'a kuka dibi wannan, za ku gane bambancin da ke tsakanin musulmi na ƙwarai da waɗanda ba musulmi ba, da kuma musulmin da ba na ƙwarai ba, bambancin su guda ne. Wurin da ake zaune lahiya lau, to su musulmi ko suna zaune lahiya lau ko ba su zaune lahiya lau, Allah kaɗai suke kaɗaitawa. Duk abin da ya same su, ya Allah, ko mi same su, ya Allah. Ba ka ji ga bakinsu sun kira wani a cikin addu'o'insu, ko mina na ya Allah. Mutum ko manzon Allah na ba za su kira shi ba in masiba ta same su. Ana lahiya lau ko babu lahiya. To amma su kahirai, in matsala ta samu, da su da musulmi kowa ya Allah yake cewa, kowa ya Allah yake cewa. Amma in ana lahiya lau, musulmi suna tare da Allah, ana cikin lahiya ko babu lahiya. Su ko kahirai sai in babu lahiya suka dawo ga Allah. To bambancin su kenan. Ku yi ƙoƙari ku zama bayi na ƙwarai, kuma ku fuskanci Allah. Ku diba ku ga kahira Allah ne. Allah ya ce da sun ka samu matsala sun ka yi addu'a ga Allah, suka tsarkake niyya, sai Allah ya ce to tun da sun ka dawo gare ya Allah, ya Allah, sun ka aje kowa banda Allah. Allah ya ce to Taguwar ruwa ta kwanta, iska ya kwanta, a kai su tudu. Kun ga ga sunan da dawowa tudu sun koma ga kafircinsu, kuma Allah ya san dawowa za su yi. To a ƙa'idar Allah, komi kafircin mutum in ya dawo ga Allah, lokacin da ya dawo Allah na saurare ne. Lokacin da ya dawo Allah na saurare ne. To ku yi ƙoƙari duk ku dawo ga Allah, duk wanda ya ga matsala cikin ku ya dawo ga Allah, tunda Allah yana saurare ne. Amma dai ka ku zan kamar kahirai, in ni'ima ta dawo sai su mance da Allah, kuma in ta wuce sai su dawo ga Allah. In abin na in masiba ta wuce su dawo ga Allah. In abin na in masiba ta wuce su dawo ga shedan. In masiba ta zo su dawo ga Allah. Kada ku zama haka nan. Ku ku zama tare da Allah a cikin daren ku da yinin ku. Kuma ku sani tun da ya anshi addu'a kahirai sadda sun ka ga matsala sun ka dawo gare, na tabbatar da yana ansa addu'a ku in kun kai addu'a gare shi. To ku yi ta addu'a ga dukkan matsalolin da ke damun ku, komi da komi. Ku yi ta yin addu'a gwargwadon yadda kuke ya duk matsalar da ke damun ku, Allah zai saurare ku. Afa amintum?
أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا.
Afa amintun, yanzu ko amince an ya kasiba bikum janibal barri, Allah ya shahe gehen ƙasa da ku, kuna cikin ruwa kun ɗora addu'a kuna tsarkake Allah da ibada, ya kawo ku tudu. Bayan kun taka tudu kun koma ga ɓannarku, kun amince nan gehen tudu na Allah ba zai iya girgizawa da ku nan wurin ba, nan bisa tudun nan, ai al'ar da ya girgiza ƙasa da ku ka ƙaruna, kama da yawa ƙaruna. Ku dibi ƙaruna fa, ku dibi irin gine-ginen da ƙaruna ya shiya gare fa, shi ɗaya da ita, shiya gare shi ɗaya adda ita, babu gidan kowa wurin in ba nashi ba, shi ɗaya adda ita. ‘Yan mata kawai ‘yan wargi wajen 700 gare shi, ‘yan wargi ɗai. Sai ka aza gari na kuma shi ɗaya na. Amma lokacin da ya saba ma Allah, da Allah ya tashi hallaka ya cikin gidan nan da gidajen nan duk gaba ɗaya, wa kasamna biyu wa bidaril ard, duk gaba ɗaya muka shahe ƙasa da shi. To kuma amince Allah don kun tsere ma ruwa, Allah ba zai shahi da ku kamar da yawa ƙaruna ba? Kuma amince aw yursila alaikum hasiban, ko ya aiko muku iska mai jiwa ku, yarmikum bil hasaba, ya ɗora jiwa ku da tsakkuwa, a ɗauko iska mai tsanani ya kwasa duwatsu yana tabin ku guda guda yana kwala muku ga kai, ka qaumi Lutin, kamar wanda an kawo mutanen Annabi Ludu, tsakkuwa ta iska nawa aka ɗauko ya tallabi garin nan duwa da Allah ya yi mai raka raka. Sun mala ta jidu lakum wakila, sannan ba ku samun wani wakili hafizan minhu wanda zai kare ya hana Allah shi muku wannan aiki. Afa amintu?
أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا.
Am amintum, ko kuma kun amince an yi da kun fihi, kun amince Allah ba zai sake dawowa da ku wata rana ba a cikin gulbin nan da kun ga kun tsere? Yanzu yana yiwuwa wata rana ku dawo fa, taratan ukhra, wani lokaci. Wa yursila alaikum qasifa, Allah ya aiko muku iska mai tsanani, minar rihi, na iska, iska mai tsanani ƙwarai, ay rihan shadida, iska wadda mai tsanani, la tamurru bi shay'in illa qasafatu, wadda ba ta iya biyowa ga wani abu ta wuce sai ta kalle shi, wa takasiru, ta kalle abin nan falkakun jirgin ku gaba ɗaya ya kalle ku noce cikin ruwa. Ko amince Allah ba zai muku wannan ba? Wai gurika kun ya noce ku bi ma kafartun, saboda kafircin da kun kai, ai bi kufrikum. Summa la tajidu lakum, sannan ba za ku samu ba gare ku, alaina bihi tabi'a, ba ku samu wani mai biyo mu ya nemi taimako na tsirar da ku, ai nasiran wa tabi'a, nasiran mai taimako, wa tabi'a, da wanda zai biyo wayo dalibuna ya neme mu da dalili, me ma fa'alna bikum, ga abin da muka yi muku. Ba ku samu wanda zai wannan. Saboda haka ku kadaita Allah. Allah ko ina yana nan. Wa bihi muqaranatun, wato ko ina yana nan da iko ne. Wa bihi muqaranatun bayna ibadatillah, cikin wannan kun ga akwai muqarana tsakanin ibadar Allah wa ibadatu shaytan. Ibadar shaytan aikin banza na, babu abin na wani nasara da ake samu.
Ibadar Allah ita ce aiki na ƙwarai, ita ake samun nasara da taimako na Allah gare ta. Sun maƙarana, sannan ya auna fi ma ya ati cikin abubuwa a ayoyin da za su zo baina bani Adamu wa gairihim, tsakanin ɗiyan Adamu da sauran halittu waɗanda ba ɗiyan Adamu ba. Kun gani yanzu idan kuka dibi sama da ƙasa, za ku ga abin nan ƙasa tana nan, sai sama ta yi ruwa, sai ƙasa ta sha. To ita ƙasa dama an yi ta don unhwanin ɗan Adamu, sama an yi ta don unhwanin ɗan Adamu. Sama sai ta sako ruwa, sai ƙasa ta sha, sai ta jiƙa. In ta jiƙa sai ta hito da haki da shibka. Shibka in ta yi sai mutane su ɗiba su ci, sai su ji ƙarhi. Haki in ya girma sai dabbobi su ci, sai su yi ƙiba. Sai mutum ya kama dabbobin nan sai shi yanke sai ya ci. Kun ga duka ƙarshe dai duka komi don unhwanin mutum an kai shi. In ka ce jaki ba a ci ne, gaskiya na ba a ci ne, amma mutum na aza mai kaya, shi koro ɗaya yana ta ya lahiya lau, ya zama wani sarki, ya aza kaya ne ga jaki. Kun ga an yi jaki don amfanin mutum. In ka ce doki sarki na, doki sarki na, sarkin rangwada na, sai mutum ya haye shi ɗai shi ta rangwada. Kun ga ashe don amfanin mutum aka yi shi. Haka dai ko ce dabba ka ɗauka, ko da mai halittu ka diba, kuma bayina kamar wanda kake bawa. Allah ya yi ka shi ya yi su, amma ya karrama ka, ya ɗaukaka ka a kansu. Faƙala wala qad karramna bani Adam.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Wala qad karramna bani Adam, lalle mun karrama ɗiyan Adamu bil ilmi. Ɗan Adamu mun bashi ilimi. Kun ga akuya ba ta da ilimi, jaki haka nan ba ya da ilimi, sauran dabbobi ba su da ilimi, kuma bayi na kamar wadda ɗan Adamu yake bawa ga Allah. Wannu take da magana, kun ga akuya ba ta magana, raƙumi bai magana. Walaƙale da hankali, kun ga mutum na da hankali, amma sauran dabbobi ba su da hankali. Wa atidalil khalqi, da daidaituwa halitta. Kai idan ka dibi mutum irin yadda yake, baki aiki ne daban, idanu aikinsu daban, hanci da kunnuwa aikinsu daban, ƙafafu aikinsu daban, hannu aiki ne daban. Amma idan ka dibi dabbobi sai ka ga komi da baki suka yi, komi da baki aka yi. Kun ga akwai bambanci tsakanin halittarsu da ta mutane. Wata silidihim, da baiwa ɗayan Adamu iko alaman fil ardi, ga waɗanda ke cikin ƙasa. Duk makircin ga da kun ka jiya na shedan, tsoron mutum ya yi. Duk makircin ga na shedan, tsoron mutum ya yi. Don idan mutum ya zan mutum na ƙwarai mai da'a ga Allah, ba wai shedannu 'yan ƙanana ba, har da shedan Iblisu tsoro ne ya yi. Har da shedan Iblisu tsoro ne ya yi. Don da kuma ka karanta nan wurin, Annabi ya ce ma Umar, ma salakta fajjan illa salaka shaydanu fajjan gaira fajjika ya Umar. Baka taba biyowa ga hanya ba face shedan ya bi wata hanya wadda ba hanya ka ba ya Umar. In ya ga wani mutum mumini na ƙwarai ya biyo ga hanya, to canza hanya da yi, bai yadda su yi ido biyu. Kun kusan mutum bai gani ne, amma bai bari su yi ido biyu, tsoro ne yake yi. Duk wata halitta da kun ka sani tana tsoron mutum, ta ruwa da ta tudu. Ku diba mutum ka nocewa cikin ruwa, ya runce ido nai, ya shiga cikin ruwa, ya te can ƙasa, biɗar dabbobin da a ƙasa su yi ta gudu in sun ka gane, kuma bai gane su, su yi ta gudu in sun ka gane shi. Don in sun ka tsaya, duk wanda ya wawura wurin nan sai dai duk wanda za a yi sai ya kawo shi tudu. Kun ga mutum yana da iko akan dukan dabbobin da ke cikin ƙasa. Ku dibi maciji, duk zama ne mugu, amma in ya ga mutum sheƙawa ya kai. To duka wa'annan abin nan abubuwa suna nuna mutum yana da iko akan kowa. Wa taskhiruhu lahum, kuma an hore su, an hore abubuwan da ke cikin ƙasa ga mutane. Wa gaira zalika, da wani wannan. Wa hamalnahum fil barri, mun ɗauko mutum bisa tudu, ala dawabi, bisa ga dabbobi. Wal bahari, mun ɗauko mutum ala sufuni, cikin gulbi, bisa ga jirage. Wa razaqnahum, mun azurta mutane, min at-tayyibati, na abubuwan ci masu daɗi.
Kai ka tsaya hankali kwance da kyau, ka diba kayan ciye-ciye na da da na zamani, ka ga irin abubuwan da mutum ke ci, har da karen masu kuɗi wanda suka sashi musu gadin gida. Tsakaninku da Allah, suna tanada mai irin kayan gada suka ci? Sai dai a tanada mai wani abu na daban, amma ba a tanada mai irin waɗannan abubuwa. Kun ga mutane an azurta su abubuwan ci masu daɗi. To duk abin da ya sa aka azurta su waɗannan abubuwa don su ci su ƙoshi, su ja buta, su yi alwala, su mai da gaba gaba, su ce Allahu akbar. Don haka dai an kalice su, ba don su ci su yi wurin kuwa ba, ba don haka an kalice su ba. Don ɗaya su bautawa Allah ya halice su, su ci duk kayan daɗin ga, amma ba don cin kayan daɗi an kalice su ba, don su bautawa Allah shi kaɗai. Wa faddalnahum, mun fifita mutane, ala kasirin, akan da yawa, mimman khalaqana, cikin waɗanda muka halitta, kal baha'imi, kamar dabbobi, wal wuhushi, da dabbobin daji. Mun fifita mutum akan su tabdila, fifitawa. Wa min abin nan bi ma'ana ma da ya ce abin nan min ya ce bi ma'ana ma, wato mun fifita su wato ga abin nan ma khalaqana, wato ba man khalaqana, ma khalaqana, abubuwan da muka halitta daban-daban, mun fifita mutum akan su tabdila, fifitawa. Mun ɗaukaka mutum, mun darajanta mutum. Au ala babiha, ko kuma min tana nan akan babinta, wato sashi. Wa tashmalul mala'ika, ta hada da mala'iku, har da mala'ika in ta zama mimman khalaqana, mala'iku Allah ya halicce su, mutum ya dara su daraja, an fifita mutum akan su. Don kun san ga jinsi, jinsin mutum, wato nau'in mutum ya yi nau'in mala'iku daraja. Amma mala'iku guda guda, mutane guda guda, to mala'ika, wani mala'ika ya yi wani mutum daraja. Amma in an ce gaba ɗaya mutane, gaba ɗaya mala'iku, to mutane sun yi daraja, don mutane cikinsu adda annabawa da manzanni. Su ko mala'iku gaba ɗai, ko mala'ika ya zan babba ƙwarai, ya girma, duk bai wuce ya zama yaro ɗan aike zuwa wurin manzo ba. Manzon ko mutum na, ba mala'ika na ba, kamar Jibrilu. Kun ga ga jinsi, jinsin mutane ya yi daraja, amma ga guda guda wani kan bai yi darajar mala'ika ba, wani mutum bai yi darajar mala'ika ba. Wal muradu, abin da ake ni tabdilul jinsi, an fifita jinsin mutum akan jinsin mala'ika da sauran jinsin sauran halittu. Wala yalzamu abin nan tabdila afradi, amma wannan bai lizimta a ce kowane guda daga cikin mutane ya yi kowane guda cikin mala'iku. Cikin mutane akwai wanda ya yi mala'ika daraja, akwai wanda bai kai darajar mala'ika ba. Don manzanni gaba ɗaya, kowane manzo ƙarami da babba, babu wanda bai Jibrilu daraja ba, shi ko a sarkin mala'iku. Manzanni ƙarami da babba, babu wanda bai hi Jibrilu daraja ba, duk da ku shi a sarkin mala'iku. To amma ya an ka biyo guda guda, wani mutum ya yi mala'ika daraja, wani mutum mala'ika ta yi shi daraja. Idhum abdallu bashari, don abin nan su mala'iku su ne mafifita ga waɗanda Allah ya halitta, gairul anbiya'i, waɗanda ba annabawa ba. Amma dai annabawa su ko sun ɗara su daraja. To Allah ya fifita mutum, ya darajanta shi, ya karrama shi don mutum ya bauta wa Allah subhanahu wataala. Allah ya tausaya mana, kuma Allah shi mana jagora, kuma Allah yake da halayenmu, kuma yake da ɗabi'unmu. Nan za mu kwana insha Allah. Wa alaikum salam. A wannan in ka ga dama ka yi, in baka ga dama ba, ai ba doka ta wadda an ka ce kowa sai yayi ba. A to ko shi kakkai yahi, ba wani na kakewa ba Allah ba. Wani ne kakewa ba Allah ba. Su Jafar shekaran jiya muna karatu, annabi ya aike su abin nan ƙasar Najashi. To Najashi sarki na wanda ya girma ƙasar Habasha. Sai yasa an kai mai ɗaki, ofis ɗine inda zai shiga, sai an kai ƙofa ya ƙarama. Don haka in ka to sai ka yi haka in za ka shiga. Su ko musulmi an hana suwa kowa haka wajen gaisuwa. Suna isuwa sai Jafar ya ce kowa shi zaune. Sun ka yi zaune, ya ce ta kuɗin rera. Sai sarki ya dibe su, sun ka dibe. Ya ce me yasa kuka yi wannan? Suka ce mu musulmi ne, an hana mu mu duka ma kowa in ba Allah. Wannan gina ta ka na lura ka shata ta don a duka a gaishe ka, to mu kayi kaɗan mu duka mu gaishe ka. Kuma baƙi na wuri ne sun ka taho gudun hijira.
Kuma shikenan sai ya gengeda kai, bai kuma cewa komai ba, ya yarda. To musulmi kullum kulawa suka yi da abin da Allah umarce su, fifita addinin su akan duk wani abu da ba addini ba. Allah shi mana jagora.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Algafarta malam, shin akwai Lailatul Qadari a cikin kowane dare na watan Ramadan, ko ko sai 10 ɗin nan na ƙarshe ne kawai Lailatul Qadari take, algafarta malam?
To can dai 10 na ƙarshe ta yi ƙarhi, amma yana yiwa ta zamo cikin 10 na farko, yana yiwa ta zama cikin 10 na tsakiya, yana yiwa ta zama cikin na ƙarshe. Amma dai hadisan da sun ka an karwaito ingantattu sun yi ƙarhi cikin 10 na ƙarshe. Amma yana yiwa tana caccanzawa saboda hadisan da an karwaito daban-daban, yana yiwa tana caccanzawa. Abinda dai aka so in watan Ramadana ya tsaya, mutane su yi ta ibada a cikin dare da yini, a yi ta ibada, a yi ta ibada da abinda aka fata ko Allah ya taimaka a game da ita wani dare, saboda wanda ya ibada da rana za ta ibada za ta taimaka mai ya samu ƙarfi ya ibada da daddare. In mutum ya yi ta kwana ne da rana, yana yiwa da daddare ma kwana ya ɗauke shi.
Algafarta malam, muna neman bayani game da ladubba na shiga itikafi. Shin itikafi ko yaushe ana iya shiga ta, ko har da itikafi sai 10 na ƙarshe?
I, ko yaushe ana iya shiga. Ai kun san mun karanta da ku, annabi ya shiga 10 na farko, ya shiga 10 na tsakiya, ya shiga 10 na ƙarshe. Saboda haka lokacin da ka samu ba shine kake itikafi da shi ba. Ko babu watan Ramadana ana itikafi ai. Ko babu watan Ramadana, ba sai ga watan Ramadana ake itikafi ba. Saboda haka ibada ce wadda mutum ke diba lokacin da yake da shi sai shi yi ta wannan lokaci. Nafila ce, ba farilla ce ba wadda za a ce sai lokaci kaza za a yi ta. Nafila ce, ba farilla ba ce.
Allah gafarta malam, meye hukuncin limamin da ya yi magana a cikin sallah saboda tambaya akan sallah ta cika ko bata cika ba, ya sallah take?
In mutum ya yi itikafi 10 na ƙarshe, to mustahabbi ne ya fita ranar sallah kuma ya wuce masallacin idi, in ya dawo sannan ya tafi gida. Ka gane? Idan abin nan sallar liman ta rikita, liman bai gane kanta ba, cikin Ahadari ya ce fa yasalu adalaini, ya tambayi adalai guda biyu. Saboda haka ya halitta liman shi ya yi tambaya, amma kashe waiwayo. Kashe waiwayo. Ya san dai kamin ya kabarta, kuna ganin kamin a kabar harama kuna ganin liman na diddiba mamunai, ya san waɗanda abba ya gare. Don shi na an ka ce, an ka rawaito wancan hadisi, wal yanini ulul ahlami minkum wan nuha. To wayannan abin nan ulul ahlami wan nuha da kusa gare sai ya tambaye su, wane sallan nan ta cika ko akwai saura? To babu laihi, kadai ta wuce kalma biyu zuwa uku, in ta yi yawa ta bata sallah. Kar ta wuce kalma biyu zuwa uku wadda zalai ɗaya ne ya yi da shi da annabi sallallahu alaihi wasallam.
Algafarta malam, shin ko tara mata domin a ba su sallar tarawihi, mutum yi limancin su da sallar tarawihi kawai, shin ko shi na da wani laifi?
To ba ni cewa shina da laihi, ya halitta inda mutum ya amince ma kai nai, babu laihi ya kaɗaita da su wani wuri ya ba su sallah. Kun san haɗuwar mata haɗari gare shi, haɗa mata mutum ya taru da shi da su ɗai, kun san akwai haɗari gare. To amma in dai mutum ya amince ma kai ne, tsoho aka samu, ba a sa yaro ga irin wannan harka. Tsoho aka samu wanda ko da mata ta yi ya kwanta tabarma guda sai ya yi kusan wata guda bai wanka da daddare ba. To iri ne shi aka sawa shi zama limamin mata. Mun dai karanta da ku ai wata rana da ta kama muka karanta da ku cikin abin nan Muwaɗɗa Maliki, ko mun karanta da ku cikin Fiqhul Islam na Bulugul Marami in ba ku mance ba. Ana yin haka na a keɓe mata a sa wani ya karantar da su, amma dai ka a sa musu yaro.
Hadda yana da mata, malam?
Eh, ai yaro ko yana da mata ba ɗaya yake da dattijo ba. Don cikin matan nan in dai sun ka taru sai ya ga wadda in an samu guda 1000 irin ta ba, in an samu guda 1000 irin mata ta sai ya ga wadda ta hisu ko su 1000 na an ka game wuri guda. To yaro ko sha'awa gare, don haka shi mutum taimako ne aka yi. Ba iza shi aka ce a teka halaka in dai buƙatar mu ta biya mu babu ruwan ba. Yaro da sauran jama'a taimaka musu ake yi. Don haka yaro a taimakai a aza shi inda an ka san shi na iyawa, ka a bari shi hawa inda bai iyawa ya samu kai ne cikin haɗari.
Algafarta malam, me Hukuncin wanda ya yi wankan janaba, bayan ya ƙare wankan janaba sai ya taɓa abin arzikinsa amma da bayan hannunsa?
To, taɓin abin arziki wajen malamai da yawa bai bata alwala, sai dai in taɓi ne na sha'awa. In ya taɓa don sha'awa to yana bata alwala, amma in dai ba don sha'awa ba, kila don wani ƙaiƙayi haka, to wannan baya bata alwala. Hadisin Busra ya tabbatar da abin nan yana bata alwala wajen hadisin Busra, amma abin nan na hadisin da mai Bulugul Marami ya haɗa su tare, to shi kuma wanda Ibn Madini ya ce shine mahi inganci ga wannan matsala, ya tabbatar da alwala ba ta ɓaci. Saboda haka abin da dai an muhimmi, mutum ya kauce ma abubuwa in an kai saɓani gare su. Duk abin da an kai saɓani to kauce mai aka yi don ka tsira kada wani ya ja saɓanin nan guda ya aza maka ga ka zaune babu abin da za ka cewa. To amma in dai ya riga ya aukuna, to alwala ce tana nan, babu abin da ya shahi ta.
Allah gafarta malam, me hukuncin mutumin da ya ɗauki azumi da janaba, ya azuminsa yake?
Lahiya lau azumi ne yake.
Allah gafarta malam, mutumin da ya sadu da matarsa amma bai san tana jini ba, shin Allah gafarta malam, tuba zai yi ko me ya kamata ya yi?
Eh, tuba zai yi. Ai duk wanda ya saba ma Allah ba da gangan ba tuba yake yi. Har da wanda ya saba ma Allah da gangan tuba yake, bale wanda ya saba ma Allah ba da gangan ba. Saboda haka tuba yake yi ga Allah, ya roƙai gafara kuma zai yahi mishi. Hadisi mursali na Bulugul Marami da ya ce shi sadaka da dinari, to yin sadaka da dinari in akwai shi ya don ya taimaki kai ne, ya ɗebe maka ne shakka.
Allah gafarta malam, wanda ya biya ma matarsa kuɗin zuwa hajji kuma amma shi bai samun zuwa, bai haɗa ta da wani ba, shin wannan jama'a ta mata kawai ta ishe waɗannan wannan mace, Allah gafarta malam?
A'a, akwai jama'an mata waɗanda ka isa, waɗanda aka iya haɗa da mace in ba a samu maza ba. In babu muharrami, babu kuma maza amintattu, to sai a yi biɗan mata amintattu, waɗanda kuma biɗarsu ya yi biɗan maza amintattu ya yau. Mata amintattu yau biɗarsu ya yi biɗan maza amintattu yau. Wanda duk ya ta aikin hajji ya sani, duk wanda ya ta aikin hajji ya sani, mata amintattu suna da wai samu. To in an samu amintattun matan waɗanda an ka amince ma, to ana iya biɗa su. Amma in ka diba, in dai ka je aikin hajji ka san samu amintattu, ban cewa babu, amma dai akwai waya ƙwarai, akwai waya ƙwarai. Don duk waɗanda kaka zato amintattun suna ka ɓata abubuwa. In ya zan ba ka samun zuwa, biya ma abin nan wani wa nata mai ƙarfi wanda ka iya mata magana in ta yi abin da ba daidai ba, ko wani ɗa nata ko wani ƙane nata wanda taka tsoro, sai ka haɗa su tare da ita, muharraminta kenan. Ko ka biya ma babanta wanda ka san tana tsoro ne shi ma, to sai ka haɗa su tare. Kakka ga awa kayi mai ƙoƙari, wanda duk ba matarka inda ya tsare amana ya yi maka aiki tare da ita, to ni ga nawa fahimta, in Allah ya so kuɗin nan da ka biya mai wahalar da zai yi, in an ka kidan ya ta, in Allah ya so sai ya biyo ka wasu kuɗi kamar su. Ni dai ga nawa fahimta, wadda dai ni ga aikin hajji yake, in Allah ya so in dai za a kidan ya sai ya biyo ka wasu kuɗi kamar su. Saboda aikin hajji da mace akwai wahala gare shi ƙwarai da gaske. Mai yawan mata da ake tura ɗaya su ta gaskiya, wasu ta yi a ɗaya na suka su dawo. Gaskiya wasu ya kasa haura nan da ka gani, komi ba su samu ba, babu abin da suke samu. Shi yasa da waya ka ga mace ta ta aikin hajji ta dawo kaga ta ci gaba. Mai yawan su ba su ci gaba saboda duk ɓanna ɗaya ta an kai wanka dawo. Eh, hauren ɗaya na aka ƙoƙari da ya sako, wanda shi babu wani abu. To amma ka yi ƙoƙari in za ka biya ka samu wani. Kuma ni ban ga ka taimakai ba ha. Wannan da ka biya ma kujera ya teta, ni ho ban ga ka taimakai ba ha.
Malam, in bai da halin biya mai.
To ka ba abin ka haksar da ka samu da za ka yi da ka aike ta ta yi aikin banza ta kwaso ma zunubi ta dawo, gara ka ayi. Kun gani, ku dibi littafin nan da aka ce ma Allimuni ya qaumi kaifa hujju. Ku kalli littafin ku gani kamar wanda an ka rubuta ciki nai. Mutane da yawa sun ka tai aikin hajji, ko da sun ka tai ba su da zunubi ko kwara ɗaya. Aikin hajji da ka wanke zunubi, ko zunubin ka ya girman duniya sau 1000, In ka tai aikin hajji kai shi wanda ya kamata, kana dawowa baka da zunubi ko ɗaya. Amma ku dibe ku gani, mutane da yawa sun ka je aikin hajji ba su da zunubi ko ƙwara ɗaya, amma ko da sun ka dawo zunubin sa ya yi duniya girma. Ya ce da dalili guda ya ambata, ya ce ba zai faɗi duka ba, dalili guda zai faɗa. Ya ce ƙetara masu sallah, a gitta mai sallah tsakanin ƙafafu ne da inda ya ka aza goshi ne, wannan zunubin shi na sun ka dawo da shi ya yi duniya girma. To ku dibi mata waɗanda ba su tare da kowa ba, iske suka yi sahu, suna ganin sahu babu mace gaba, babu mace baya, babu ta dama, babu ta hauni. Ka duka cikin ruku'i kawai sai mace ta rige ka ta yi sujuda, ko da kaka aza goshinka kusa ga ɗoyinta kana iya, sai ka ga mutum dole ya yi tsayi. A yi sallan nan ba ta samu ba, bai samu ba, ba ta yi ba, bai ba. Kakka ga ita ɗaya ta ada zunubi fa, gaskiya ko biyu ada da kai da ita. Ita dai an wakiliya mai jawo zunubin, kai ko kai awa wanda ya aika.
Ƙetare-ƙetare kamar haka maza.
A duk dai wanda ke ƙetare-ƙetaren nan, to ai maza duk abin da suke yi na mata in ka diba ya hina su yawa. Mata ka shigowa ɗawafi ana haram haram, lokacin sallah ya matso, ce kai ƙyale can, haram haram, ɗan kaza kaza, sai su ƙire cikin masallaci ba. Wai ɗan sanda ya ce musu haram haram, sai su shiga suna ɗawafi, ana ta da sallah kawai sai su shiga cikin maza. Wai Makka ta nan, ai Makka babu laihi ko namiji ya haɗu da mace an haɗa ka haɗa babu laihi. Wa faɗa musu? Duk hadisan gada an kai na raba maza da mata babu wanda an kai Birnin Kabi. Ba Birnin Kabi ba, ko Najeriya babu wanda an kai Najeriya, duk daga Makka da Madina na an kai wasu. Makka da Madina an kai wasu. To amma sai ka ji sun ce ai can ba su aiki, can ba su aiki, can nan gida suka aiki, tunda nan an tsare ta ba a bari ta hito, can ko ta samu yanci ta hito. To duk waɗanga illoli na. Kuma duk macen da awayayya ta hai kowa kwasar zunubi Makka. Ko wajen cin abinci sun kaje za ka ga sun shiga sun zanna hotel, ka haɗa ta ka haɗa Balarabe. Kai ma yanzu abin kunya, na ga wasu mata na Hausawa suna ɗawafi su ɗai, sai ta ga ɗan Balarabe mai kyau sai ta hannunta ga kafaɗa ta. Akwai wata wadda ta ɗora ya haka nan, muna tare da wasu sun ka faɗa mata harara, sai ta masa saki, ta san an gane. To wurin ɗakin Ka'aba aka wanga abu. Kuma tsakaninku da Allah, inda mijinta take tana yin wannan, shi mijinta yana ƙyale ta yi wannan, ai ko ita ba ta fara yin ta gane. To duk irin waɗanga ɓannace-ɓannace suna nan. Sannan ga rauni na aiki, mace ba ta iya wannan wahala ita ɗai, ba ta iyawa, ita ɗai ba ta iyawa. Hukumar alhazanku ba ta da masu yin wannan aiki, ba kamar hukumar alhazan ƙasashen Larabawa na ba. Su tare da alhazansu suke ko ina suke. Naku ko ta an kai za ana Mina ko Arfa, kwasa su da aka yi da mota a tece a zube su. In direba ya to ya kwasa ya tahi, in ya koma motoci sun fara yawa, hanya guda an ka gwada mai, ko da ya koma an taushe hanyar, an hana ba abina, an ka iza shi ga wata, bai sai inda zai na ba, ya ƙara gaba sai shi ya suwa su. Ya ce shi kan ya yawo Makka zai koma. Dole su sauka, duk wanda ka zuwa ya sani, dole su sauka. Sai su sauka su yi ta yawo, ba san inda za suna ba. Wata sai ka ganta ba ta yi tsayuwar Arfa ba, ba ta yi aiki, ba ta yi je Muzdalifa ba, ba ta yi jamara ba, ba ta yi ɗawafi ba. Wata ma duk ba ta yi waɗanga ba, ta zo wajen ɗawafi ta yi kewaya biyu, wai an mace ta, an mace ta, wallahi ta kan wanga abu ba ta yi ne. Shi kenan kuma ta gama aikin hajji. To irin waɗanga haɗurra gaskiya suna nan da yawa. Ku bar sakin matan ku, ba ku haɗa su da kowa ba. Eh, ga kashin kuɗi ga zunubi. Ku bayyana haka nan. In dai har ba ka iya zuwa kuma ba ka da wani da kaka iya haɗa ta da shi wanda taka tsoro, don sai wanda taka tsoro. In dai mace ta, in dai mace ta mata aure, sai wanda taka tsoro. Kuma babu mace mai waita ya kama mata manya yan bokon ga, don ganin daga kai ma wani ba ƙauye kake. Ga ta ta kowa ƙauyanci, amma ganin ta kai kai ba ƙauye. Saboda haka babu abin da kaka sata ta sai wanda ta ga dama.
Aikin hajji ko babu abin da za ka yi sai wanda an ka saka. Ita ko sai wanda ta ga dama. To irin waɗanga abubuwa suna nan. Mu abin da muke kira gare ku, duk wanda ya san bai samun zuwa, to kashe bari mata ta ce sai ya biya mu wani tare da ita. Don ka taho iya ka ce wani ga matata nan ka je da ita, wannan aikin banza na. Wani ka iya ɗaukar ma lalura matarka? Ya zai iya ɗaukar ma lalura matarka? Ba zai iya ba. Mace in ka haɗa wani da ita, guzurinta bai isa, aƙalla ka ba da wani guzuri in kana son ta yi aiki hajji cikin aminci, ka ba da wani guzuri kamata ka ce a riƙe ba tare ta sani ba. Duk inda ta ce ga lalura a ce gashi. Yanzu ta ka ya ko Madina ba a bari sai ta kashe kuɗinta. Kana nan gida, baba ne ka iza mai ba, shi ɗan guzuri gare ɗan tsiri, shi bai sayayya ba, ita ta yi sayayya. Ta bi yanzu ko mota ka shiga, ku kun sani masu zuwa, ka shiga bus, bus ɗin ga yana ɗaukar mutum 45, an ka samu maza guda 10 ciki, saura mata na. To bus ɗin nan in za a taso daga Madina sai an ɗauko kanta wadda za ta ɗauka kaya. Baka je ba baka gani ba, a to a iske ka ce dattijo ka kawo riyal 20 20, an ka ce kowa na mota gaya ba su a ɗauko kanta ta ɗauki kaya. Ba ka da komi, ɗan jikakka da ka to ita ga ta ga hannunka, sai ka ba mata na naira riyal 20 kyauta a ɗauka musu kaya. Sun cika kaya ba su iya biya, sun cika mota da kaya ba su iya biya, kuma dole ka bai don cikin mota kake, mutanen mota an ka azama. To waɗanga abubuwa duk abubuwa ne waɗanda duk mai zuwa aikin hajji ya san su. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Yanzu na aka biya ku, babbiya wa matan ku su ɗai. Biya mata tare da kai ko ka biya mata tare da ubanta ko wanta ko ƙaninta wanda taka tsoro, ba abokinka ba. Ba wani mutum kawai ka ta iya fat wani na Allah ga matata nan ka taimin da ita. Na kan san akwai wanda ka ɗan iyawa in yana tare da mata kamar biyu ko uku ya sa taka cikinsu, amma dai wahala ta ka bashi. Ta Allah ya kyauta shi salati da sallama ga Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah muna roƙonka bi asma'ikal husna wa bi ismikal a'zam. Allah ka tausaya mana dukkan mu, Allah ka gafarta mana zunubanmu. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya samadu, ya qawi, ya hayyu ya qayyum, la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka, alayka tawakkalna wa bi quwwatika ista'anna wa bi dawlika itasamna. Ya Allah ka gafarta mana, ya Allah ka gafarta mana, ya Allah ka gafarta mana, ya Allah ka gafarta ma uwayenmu, ya Allah ka gafarta ma iyalinmu, ya Allah ka gafarta ma zuriyarmu, ya Allah ka gafarta wa danginmu, malamanmu da masoyanmu, Allah ka gafarta musu. Bayinka musulmi yara da manya, maza da mata, waɗanda aka yi da waɗanda za a yi duka, Allah ka gafarta mana. Ya Allah ka gafarta mana laihin da muka yi da gangan da wanda muka yi da kuskure. Ya Allah ka gafarta mana laihin da muka yi da barna da wanda muka yi da jahilci. Ya Allah ka gafarta mana laihin da muka yi a ɓoye da wanda muka yi a bayyane. Ya Allah ka gafarta mana laihin da muka yi daga farko da wanda muka yi daga ƙarshe. Ka gafarta mana laihuka waɗanda ba mu sani ba ya Allah saboda rahamarka. Allah ka tausaya mana, ka ƙara mana imani. Ya Allah ka ƙara mana tsoronka. Ya Allah ka ƙara mana ibadarka da ikhlasi. Muna roƙonka Allah bi asma'ikal husna, Allah ka raba mu da yawan ɗumi da ƙarya. Ya Allah ka raba mu da yawan ɗumi da ƙarya. Ya Allah ka raba mu da yawan ɗumi da ƙarya. Ya Allah ka raba mu da yawan wasawasi da mantuwa. Ya Allah ka raba mu da yawan wasawasi da mantuwa. Son duniya da sha'awarta Allah ka rage shi a cikin zukatanmu. Ya Allah son duniya da sha'awarta Allah ka rage shi a cikin zukatanmu. Ya Allah ka hidda son shugabancin duniya a cikin zukatanmu. Ya Allah ka hidda son shugabancin duniya daga zukatanmu. Ya Allah ka raba mu da girman kai da hasada. Ya Allah saboda rahamarka Allah ka raba mu da girman kai da hasada. Ya Allah ka raba mu da riya da sum'a. Ya Allah ka raba mu da giba da annamimanci.
Ƙarya da minahici Allah ka raba mu da su. Alfahari da ji da kai Allah ka raba mu da su. Khiyana da dukkan nau'o'inta Allah ka raba mu da ita. Jilali da mira'i da husuma a cikin addini da dukkan sharri Allah raba mu da su. Mu dai son muke Allah ka shirya mu ga abin da kake so kana yarda da shi, kuma ka raba mu da abin da duk ba ka so kuma ba ka yarda da shi. Saboda rahamarka Allah ka tsarkake wannan haɗuwa tamu, wannan taro namu Allah ka tsarkake shi, ka tsarkake niyoyinmu, Allah ka tsarkake manuhohinmu. Saboda girmanka Allah ka tausaya mana. Yadda muka taru nan kada mu bar wurin ga sai ka gafarta mana. Yadda muka taru wurin ga kada mu bar wurin ga sai ka wajabta mana shiga aljanna firdausil a'la. Saboda rahamarka Allah ka yi mana wannan taimako a cikin rahamarka. Kuma Allah ka tausaya mana, dukkan mu da muke nan muna da bukatu daban-daban a wurinka. Duk wata buƙata ta mu wadda take ta alheri ta a saninka ya Allah, saboda girmanka Allah ka tabbatar mana da ita, kuma ka taimaka mana ka biya mana ita, kuma ka tabbatar mana da alherin da a cikinta. Bukatunmu waɗanda ka san ba alheri na ba, ko da yake mu ba mu san haka nan ba, Allah maishe shi alheri. Allah ka maishe ta alheri kuma ka tabbatar mana da ita. Ya Allah muna roƙonka bi asma'ikal husna, duk wani abin da muka tsoro Allah ka kare mu. Dukkan mu ya Allah ka kare mu daga dukkan abin da muke tsoro, kuma ka kare uwayenmu daga abin da suke tsoro, ka kare iyalinmu da zuriyarmu daga abin da suke tsoro. Masoyanmu ko ina suke Allah ka kare su daga abin da suke tsoro. Saboda rahamarka Allah ka yi mana kariya daga dukkan abin da muka tsoro, tsoron duniya da na lahira duka Allah ka kare mu. Saboda rahamarka Allah ka ƙara mana imani, Allah ka ƙara mana lahiya, Allah ka warkar da mu daga dukkan ciruta. Saboda rahamarka Allah ka warkar da mu daga dukkan ciruta. Allah ka ƙara mana lahiya, Allah ka ƙara mana kuzari ga ayyukan alheri. Allah ka raba mu da saɓonka, Allah ka raba mu da sha'awar saɓonka. Saboda girmanka Allah ka warkar da mu, ka warkar da marasa lahiyarmu, kuma ka warkar da bayinka musulmi ko ina suke, kuma dukkan su Allah ka warkar da marasa lahiyarsu. Bayinka musulmi da yawa suna ta roƙon mu addu'a, mun roƙe ka Allah saboda rahamarka su duka Allah ka shirya su. Duk wani bawanka da ya roƙe mu addu'a, bawanka musulmi, duk wani bawanka musulmi da ya roƙe mu addu'a, mun roƙe ka Allah ka shirya shi, kuma Allah ka shirya uwaye ne, Allah ka shirya ɗiya ne, ka shirya mata ne, Allah ka shirya zuriya ta, ka shirya iyali ne gaba ɗaya, kuma dukkan su Allah ka gafarta musu, kuma ka biya musu bukatunsu na alheri. Wayanda ba na alheri ba ka maishe su alheri, ka biya musu, ka kare su daga dukkan abin da suke tsoro. Ya Allah, shugabannin wannan tahiya tamu haɗe da 'yan agajinmu da malamanmu duka Allah ka shirya su, kuma Allah ka tausaya mana da mu da su, Allah ka haɗa kan wuri guda. Mabiyanmu mun kira su kuma sun karɓa, Allah su ma ka karɓa musu, Allah ka karɓa musu, ka biya musu dukkan bukatunsu na alheri. Da mu da su duka Allah ka kare mu daga dukkan sheri, ka kare mu daga dukkan cuta, ka kare mu daga makircin kowa da kowa. Saboda rahamarka Allah ka tausaya mana. Tahiyar gata mu yarda ka muke nema, saboda girmanka Allah ka yarda da mu. Idan tahiyar gata mu ka yarda da ita, muna roƙonka Allah ka tabbatar da ƙahahunmu. Saboda rahamarka Allah yadda muke tahiyar ga in ka amince mu manohin mu, ya Allah ka tausaya mana, kuma ka tabbatar da ƙahahunmu. Duk abin da ya kamata mu sani game da tahiyar ga Allah ka sanar da mu shiya, kuma Allah ka kyautace niyoyinmu, kuma Allah ka kama mana aikin ga, Allah ka kama mana aikin ga, Allah ka kama mana aikin ga, kuma Allah ka anshi ayyukan nan namu. Allah majalisar gata mu Allah ka sanya ta cikin majalisoshin da annabinka ya faɗa, wayanda idan mutum ya shigo cikinsu ba zai yi rashin arziki ba. Kowa ya iso wurin da suke ya zanna to za ka gafarta mai. Allah ka sa wannan majalisa ta mu cikin wayannan majalisun. Allah ka sa majalisar mu cikin wayannan majalisun, wanda duk wanda ya shigo a cikin ta ka gafarta mai. Saboda girman ka Allah ka sa mu cikin wayanda ka gafarta mu a wuraren zaman su da wuraren tahiyarsu da ayyukansu. Saboda rahamarka Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana, kuma Allah ka tausaya mana, Allah ka taimaka mana, Allah ka tausaya mana, Allah ka taimaka mana. Ya Allah saboda rahamarka Allah sauƙaƙa mana matsalolin rayuwa.
Ya Allah, sauƙaƙa mana matsalolin rayuwa, musamman dai samarinmu. Allah, muna roƙonka Allah, samarinmu Allah ka ƙara tausaya musu. Allah, tausaya matasanmu fiye da duk yadda muke zato. Allah, ka tausaya musu saboda rahamarka. Allah, ka sani samari sun yi kowa son abu mai daɗi. Allah, tausaya musu. Allah, tausaya musu. Allah, ka ba su ayyuka nagari na halaliya waɗanda ka halitta musu, wanda zai samar da su su ci abinci mai daɗi, su sha abin sha mai daɗi, su sa sutura mai daɗi, su hau abin hawa mai daɗi, su samu gida mai sanyi. Saboda girmanka Allah, tausaya mana, ka yi mana wannan taimako, kuma ƙarshen ta ka haɗa mu aljanna firdausul a'la tare da su. Saboda girmanka Allah, muna da matasa da yawa waɗanda ba su da mata kuma suna son aure. Allah, ka tausaya musu. Allah, ka ba su abin aure, kuma Allah ka ba da hili, kuma ka ba da abin gine shi. Saboda rahamarka Allah, ka ba da mata kuma wadda ta dace. Saboda girmanka Allah, mu dai matasanmu Allah ka riƙa mana abinmu, kada ka bari ko guda ya lalace mana. Muna da matasa da yawa waɗanda ke ta shaye-shaye. Saboda girmanka Allah, raba su da shaye-shaye. Allah, raba su da shaye-shaye. Ka ba su aiki na gari wanda za su ci gaba da yi har ya raba su da shaye-shaye. Saboda rahamarka Allah, tausayawa matasanmu. Allah, tausayawa matasanmu, ka raba su da shaye-shaye. Allah, duk wani abin da ke daga hankalinsu nisanta su gare shi. Saboda rahamarka Allah, mu dai samarinmu gaba ɗaya ka kare mana abinmu, manyan su da ƙananan su, dukkan su Allah ka shirya su, kuma ka kyautace imanin su da aƙidar su. Musamman matasa da samari waɗanda suke nan tare da mu, ya Allah ka ƙara taimaka musu. Ya Allah ka ƙara taimaka musu. Ya Allah ka ƙara taimaka musu. Ya Allah ka ƙara musu sauƙin matsalolin rayuwa. Ya Allah ka kare musu imaninsu. Ya Allah ka kare musu addininsu. Ya Allah ka kare musu mutuncinsu. Da mu da su Allah ka haɗa mu aljanna firdausul a'la. Taron nan namu, mutum ko guda daga cikinmu ya Allah kakkasa shi wuta. Saboda girmanka Allah, mutum ko guda cikinmu kakkasa wuta. Ka wa rahamarka Allah ka sanya mu cikin ula'ika anha mubadun. Ya Allah, ka wa rahamarka Allah ka sa mu cikin ula'ika anha mubadun, la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun. Allah ka sa mu cikin waɗanga mutane saboda girmanka. Ya Allah, tausaya mana. Abubuwan nan da muke roƙonka a duniya da lahira, ba mu da mai muna su in ba kai ba. Allah, kada ka kunyata mu. Allah, kada ka walakanta mu. Allah, ka yi mana rahama. Mun roƙe ka Allah ka ansa mana addu'o'in mu. Allah, kai ka ce a roƙe ka, ga mu muna roƙonka. Allah ka ansa mana addu'o'in mu. Dukan mu da muke na, Allah ka sauƙaƙa mana matsalolin azumin nan. Saboda girmanka Allah ka sauƙaƙa mana matsalolin azumin nan, kuma ka sauƙaƙa mana matsaloli na lalurorin sallah gaba ɗaya. Allah, matsaloli na rayuwa gaba ɗaya Allah ka sauƙaƙa mana. Saboda rahamarka Allah ka sauƙaƙa mana matsalolin abin da na shekarar bana na da buƙatar taimako ƙwarai. Allah ƙara mana gudunmawarka. Allah ƙara mana gudunmawarka. Allah ƙara mana gudunmawarka. A nan birni da ƙauyuka duka Allah ka kawo mana gudunmawarka. Ya Allah ka kawo mana taimakonka. Ya Allah ka kawo mana taimakonka. Akwai bayinka nagari waɗanda ko da abin sahur ya buwaye su ko abin buɗe baki ya buwaye su, Allah kawo musu gudunmawarka. Allah kawo musu gudunmawarka. Allah kawo musu taimakonka. Saboda rahamarka Allah, kuma wannan jarrabawa Allah ka gusan mana da ita. Allah, wannan jarrabawa ta rashin abinci da kuɗi Allah ka gusan mana da ita. Laihin da muka yi ma kai mana wannan jarrabawa, Allah ka yahe muna. Allah ka yahe muna. Allah ka yahe muna. Kuma Allah ka raba mu da yi ne. Allah ka raba mu da yi ne. Allah ka tausaya mana. Allah ka taimaka mana. Kuma Allah ka ansa mana addu'o'in mu. Ya Allah, muna roƙonka bi ismika al'azam wa riwanika al'akbar. Kuma muna roƙonka bi annaka malikul muluki wa anta ala kulli shay'in qadir wa ma tasha'u min amrin yakun. Ya Allah, ka kare mu, ka kare ƙasarmu, kuma ka kare mu, ka kare jiharmu, kuma ka kare mu, ka kare garuruwanmu da ƙauyukanmu, ka kare hanyoyinmu saboda darajar sunayenka, ka kare gidajenmu, ka kare makarantun mu, ka kare masallatayyanmu, ka kare mu wuraren da muke zama da wuraren ayyukanmu, ka kare mu, ka kare kasuwanninmu, ka kare mu a cikin tahiyoyinmu. Saboda girmanka Allah ka kare gidajenmu. Allah ka kare gidajenmu. Allah ka kare uwayenmu. Allah ka kare iyalinmu da zuriyarmu. Allah ka kare danginmu da malamanmu da masoyanmu. Allah ka kare mana imaninmu.
Allah ka kare mana addinin, Allah ka kare mana mutuncin, Allah ka kare mana lahiyar, Allah ka kare musulmi baki ɗaya, ka kare garuruwansu. Ya Allah, ka kare musulmai baki ɗaya, ka kare garuruwansu. Ya Allah, ka kare musulmi ko ina suke, ka kare garuruwansu, kuma ka kare musulmi, ka kare gidajensu. Ya Allah, ka ba musulmi nasara. Ya Allah, ka ba musulmi nasara. Ya Allah, ka ba musulmi nasara. Ya Allah, ka tausaya mana, ka haɗa mu aljanna firdausil a'la. Ya Allah, ka gafarta mana. Ya Allah, ka gafarta mana. Ya Allah, ka gafarta mana. Ya Allah, ka yi salati da sallama ga annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
اللهم بعلمك الغيب وقدرتك على الخلق، أحينا ما علمت الحياة خيرا لنا، وتوفنا إذا كانت الوفاة خيرا لنا. اللهم إنا نسألك خشيتك في الغيب والشهادة، ونسألك كلمة الحق في الغضب والرضا، ونسألك القصد في الفقر والغنى، ونسألك نعيما لا ينفد، ونسألك قرة عين لا تنقطع، ونسألك الرضا بعد القضاء، ونسألك برد العيش بعد الموت، ونسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان. اللهم زينا بزينة الإيمان. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله كبيرا.
To, wadhkur, ka ambata.
في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا.
Kun ga wanda ya yi basira, ya yi aiki da abin da aka karanta mai na Alƙur'ani, dama dai musulunci mutum ba zai iya yi ne ba sai ya yi hankuri. To wanda ya yi hankuri, ya yi abin da rai ne ba ta so, amma dai shari'a ta umarce shi, to zai ga sakamako mai kyau wanda rai ne ka so in kiyama ta yi. Wanda ko ya bi ma rai ne abin da duk ta kaso shi yaka yi, ya bar abin da Allah ya umarce shi, to shi kuma ranar kiyama zai ga abin da bai so. Wa man kana fi hadhihi dunya a'ma, duk wanda ya zama cikin wannan duniya a'ma anil haqqi, ya makauce daga gaskiya, ba shi yin aiki da abin da aka karanta mai. Ka qaulihi ta'ala, fa inna la ta'mal absar, wato idanu ba ta makauce.
فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Fa inna, yadda abin yake, la ta'mal absar, ba basira ke makaucewa ba, wato walakin ta'mal qulub, sai dai zukata take makabcewa, allati fi sudur, wadda take cikin kiraza. Wanda abin nan zuciya ta makabce da wata kiyayya, ya ki karɓar gaskiya, in an karanta ta saba ma ra'ayi ne, ya tashi ta wada, don malamai suna bin son ransu, suna wada abin da sun ka ga dama. Kuma shi in ka tare shi kace ya fassara ma Fatiha bai iya ba, amma ya iya bacin wanda ya fassara Alqur'ani duka. To wannan kun ga makaho ne, ko daga ganin ku sai ku ga ai wannan babban mutum na a cikin ƙasa, ai wato wani babba ne, babban banza na, ba wani babban alheri na, babban banza na, tunda bai san komai na addini ba. Duk wanda bai san addini babban banza na, wanda duk Allah ya bari bai koyi addini ba, Allah bai kamnata. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah ka ne alheri gare addini yaka koya mai, ya bashi fahimta ta. Duk abin da mutum ya tara, in dai kaga bai koyi addini, babban banza na, Allah bai kamnata. Wa huwa bil akhirati a'ma, ranar lahira zai tashi mai makauta an dariqil najati, daga hanyar tsira, an dariqatin najati, daga hanyar da za a bi a tsira, ba zai gane hanyar da za a bi a tsira ba. Wa qira'ati alkitab, kuma ba zai iya gane hanyar da zai bi ya karanta littafi ne ba.
Wa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya, sai ya dora dan kai ce ni ba a bani littafi na ba.
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه.
Kun ga wannan zai shigo cikin wannan ɓangare wanda aka ba littafi ne bi shimali, fa yaqulu, sai ya dora cewa ya laitani lam uta kitabiya, kai ce na dora ka a bani littafi na kuma walam adari.
ولم أدر ما حسابيه.
Kuma walam adari ma hisabiya, ni ban san hisabi na ba.
يا ليتها كانت القاضية.
Sai ya yi ta nadama lokacin da mumine ka ta gure a kai su aljanna, shi ko ya ce kai ce dore a ce wannan mutuwa ita ce ta ƙarshe, babu wata rayuwa, da a ce rayuwar nan da an ka mutu gare ta duniya dore a ce ita ce alƙadiya, wato ta ƙarshe gaba ɗaya babu wata.
ما أغنى عني ماليه.
Ya yi ta faɗa, yana ta faɗa da addini don ya tara dukiya, ya tara dukiya, yau ga dukiya bata amfane ba, sai ya ce ma agana anni maliya, ni dukiya ta bata yi min amfanin komi ba.
هلك عني سلطانيه.
Wani ko kuɗi ya tara, wani ko milki ya tara, shi ɗan siyasa na babba, amma komi bai sani, ko ƙawa'idi bai iya ba, amma dai ga milki gudan babbar gare shi. Sai ya ce ma agana anni maliya halaka anni sultani, ni kan daɗa duk milki na ya halaka, dan ya gane yanzu milki ne ya zama milkin banza. Sai ya ce abin na halaka anni sultani. Yana cikin wannan magana sai Allah ya ce a kamo shi.
خذوه فغلوه.
Duk wannan magana da ya gata abin nan ta nadama, yana magana cikin nadama, sai Allah ya ce ku zuhu, mala'iku ku kamo shi. Ina naka jin wancan murya ta yana ta magana? Kun ga bai bugu ba kenan, inda ya bugu bai magana. Ce ku kamo shi.
ثم الجحيم صلوه.
Kala khuzuhu fagullu, ku kamo shi kuma ku yi mai abin nan kokumi, a ɗauki hannuwan dama da hannuwan dama a game da ƙafa da dama a daure ga waya ne, haka nan ta hawa du'a da daure ga waya ne. Khuzuhu fagullu, bayan an daure shi kamar jahim sallu, sannan ku shigar da shi wutar jahim.
ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Summa sannan fi silsilatin, ku sa cikin sarƙa, sarƙa ce wadda ake sawa 70 zira'an, zira'i 70, duk ɗauri guda. Kun san dai kullun nan na sarƙa, hadisi ya inganta daga mai gidan sallallahu alaihi wasallam, wannan sarƙar in aka ɗauko kullun ta guda an ka kaɗo duniya, duniya ba ta koma cirowa da haki, duk ƙone za ta yi. To amma ga ta har zira'i 70, kuma zira'in mala'ika, ba zira'in mu ba, na mala'ika, amma duk an laulaya mai tun daga kai ne har ƙasa, kuma duk da wuta ta kabarbali, babu inda zai na. An yi to ya kare kai ne ya bi Allah ya ki. Sun mafi silsilatin zarwa 70 zira'an fasluku. Me a dalilin da aka ce a sa ya ciki?
إنه كان لا يؤمن بالله العظيم.
Innahu kana la yu'minu billahi al-azim, shi ya kasance bai imani da Allah babba ba. In an karanta sai ce wannan duk malamai ƙarya ta suka yi, daɗin bakin su na suka sha. Kuma kai da ka zo ka ba da tarihin rayuwarka, aka tambaye ka, 'yan jarida suka yi ma tambaya, ka ba da tarihin rayuwarka, wuri kaza ka yi firamare, wuri kaza ka yi sakandare, wuri kaza ka yi jami'a, ka yi aiki wuri kaza, ka yi aiki wuri kaza, har ka ƙare baka faɗi islamiyyar da ubanka ya kai ka ba. Amma kuma ka to ka iske masu islamiyyar ga suna magana, kuma ka sa bakinka ciki, don ɗaya kana shaidani, don ɗaya kana shaidani, ba ka tsaya ga abin da ka karanta. Kai baka yi karatun addinin ga, to me kai ka magana ta? Wallahi malamai suna shan daɗin bakinsu, suna faɗi abin da sun ka ga dama. To komi sun ka faɗi dai, kai dai jahili kake, baka sani ba. Kama bakinka. Ya wani abu za ka yi, ka samu wasu lalatacin malamai ka ba su kuɗi, su ka yi taron malamai. Kai kan ba ka yi taro ne, ba ka yi taron su. To Allah ya ce saboda wannan rashin imani nashi, shi yasa annahu kana la yu'minu billahi al-azim, kuma marowaci na.
ولا يحض على طعام المسكين.
Ya tara dukiya, ya tara, in kaga ya ɗiba ba mutane, siyasa ta tashi. In siyasa ba ta tashi ba, shi kan ba ku yi dan Allah. Wani abu na da Hausa ka ce ba ku yi dan Allah, to shi na kan bai dan Allah. In kaga ya ɗibi dukiya ta takara hito, in dai ba takara hito ba, ka ganin mutane shi su ma ba su aza yana da kuɗi ba. Wani da ya hito takara ya sau motoci da yawa. Wani da ke gaya mini ya ce ya hira da ubana, ya ce wallahi ni ba azawa na da kuɗin na haka ba. Ubana na ta mamaki, a shi wani kuɗi gare shi. Ba Allah ya ga kullum sai ya tafi kasuwa ya gobe zai sada ya samu abinci, a shi ɗana yana nan da miliyoyin kuɗi. Sai gashi ya hito takara, ya ce a sau mai motoci, Masu ɗimbin yawa, ya ce a te ma wai kan ma a te kwatano, wai a daɗe ba a kawo ba, ya ce a ta kawai wurin sai suwa ko wace iri an ka gani a sai do a kawo mai. To kun ga marowaci na. Allah ya ce wala yahuddu ala ta'amul miskini, bai kwadaitawa ga abincin miskini, baya taimakawa talaka. Shi ko talaka kun san yana da girma wurin Allah. In ba ka taimako ne Allah ma ce ya kai gaba ɗai gaba ɗai ba ka da imani da Allah. In ba ka taimakon talaka, duk wanda bai taimaka ma talaka a wurin Allah ba shi da imani. Kuma gaskiya Allah ba zai tausaya mai ba, don kusan da sani Allah na son talaka. Allah na son talaka, duk wanda ka son talaka Allah na so ne. Don haka annabi ke addu'a Allah shi ta hiraya shi tare da talakawa, ya ta sai tare da talakawa shirni abin na fi zumrata masakin. Abin da yasa yake cewa haka nan saboda darajar da ya ga suna da ita a wurin Allah. Har wata rana da wani ya so ya taba su, annabi ya so ya kawo da kai gare su, Allah ya ce a yi hankuri, wasu birnin saka ma alladina yad'una rabbahum.
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
Wato a wajen Allah in dai talaka mai addini na ya yi babba wanda bai da addini. Da annabi sallallahu alaihi wasallama wasu mutane suka so ya kore talakawa daga gehe ne, sai Allah ya ce a'a, wasu birnin saka ka ba kanka hankuri kai ta zamanka ma alladina yad'una rabbahum, tare da talakawa inda ka ta addu'a ga Allah Ubangiji su. Kun san talauci in yawa mutum yawa, in dai akwai imani a jima a jima sai ka ga shiru, ba wani abu na addu'a ta annabi yana ta yi, yana ne yana ta addu'a. Wani kuma sai ka ga ya daga hannuwa ne, wani ko sama haka ne yana dubi, ya san taimako na bisa. Wa bisa ma rizqu kuma ma to aduna, saboda haka ya san arziki na sama. Saboda haka sai ka ga yana dan dibawa, zuciya na nan na addu'a, yana dan dibawa, to ɗan bukatoci gare shi. Allah ya ce to irin waɗanga in kana tare da su, ko da kai baka iya yi, kai baka iya yi, kila ga yini ya kaka ka samu tasbihi akalla ko kaya da yawa ka samu 3,000 ga yini. Talakawan nan na nan sun kai su 10 kusa gare ka, kana tare da su, cikinsu akwai mai yin 50,000. Da duk an ka kwaso gafaran nan ta zikirorin nan, kusa annabi ya ce su wa'annan mutane masu wa'annan zikirorin la ya shiga jalisuhum, abokin zaman su bai rashin arziki. Da duk an ka kwaso sai a gama da Alhaji. Shi Alhaji na ganin a wani shi haraka ta wa'annan na wa'annan suna adda haraka, suna ka yan mai, yana zuwa yana kasuwanci yana ganin riba. To idan haka Allah ya ce da annabi kai kakka kore talakawa daga wurinka. Wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Kai ka ba ranka hankuri, kai hankurin zamanka tare da waɗannan da ka addu'a ga Allah ubangijinsa da sahi kuma da marici. Ya yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha, suna bidayar da Allah. Wala ta'du aynaka anhum, kada idanunka ta ƙetare ta ba su, ka dora kallon manya masu abin duniya. Turidu zinatul hayatid dunya, kana nuhin rayuwar duniya kenan, kawar rayuwar duniya, to kakkai haka nan. Wala ta dai mana a gafalla kalba wa an zikirna, wa'annan da muka raukanar da zuciyarsu ga ambatonmu, su ba su damu da zikirinmu ba, sai dai su zanna su yi ta hira, ya zanna gauri har ya tashi, ko subhanallahi bihamdi so 100 bai samu ba har ya ba wurin nan, ko salati 100 bai ba har ya ba wurin nan, ko istighfari bai yi 100 ba har ya ba wurin nan. Babu wata ayar Qur'ani da ya ta maimaitawa har ya ba wurin nan. Irin waɗanga da muka gafala zukatansu an zikirna, wata ba hawahu ya bi son rai ne, wa kana amru furda, duk al'amari ne zan banna ne. Allah ce kada kai mai biya. To darajar talaka kenan da kaɗan kenan daga cikin darajojin talakawa. Saboda haka kai talaka kada ka ɗauka baka da daraja. Shi talauci dai magana da muka karanta da ku a nan, malamai sun yi saɓani, shin talauci shi abba ko wadata wahi daraja wurin Allah? Ƙarshe dai suka ce talaucin ba shi abba ba, amma idan mutum yana talaka in abin nan ya yi hankuri to zai zan babba. Don talauci in Allah ya taimaki mutum yana sa shi ibada, ya yi ta ibada, ya yi ta yawaita ibada. Amma kuma idan talauci ya sa mutum ya bar bautar Allah, ya barkace, to talauci kun ga ba alheri na gare shi ba. To haka dai wani mutum talauci ya yi alheri gare a bashi maciyaci na bai da ko sisi, kullum sai ya bai na kari da sahi, to wani ya yi mai alheri.
Wani ko a bashi kuɗi da yawa ya yi mai alheri, don in ya samu talauci to yana iya zama manahiki. To kun ga da mutum ya zama manahiki, ya tena shi manahici, ya tena shi manahici, kun ga kuma shi ta ɓaci gare shi. To kowane mutum dai shi Allah shi ya sa abin da ya zama alheri gare kuma ya aza shi gare shi. Allah ya tausaya mana duk abin da alheri to Allah ya zaba mana kuma ya aza mu gare shi. Ya ce abin nan fa huwa fil akhirati ama wa adallu sabila, ay abadu dariqa anhu. Wasu darada min hadha, daga wannan sai ya cirato ila dhikri annahu la ma abin nan la mahabadata fil islam. Wato abin da ake ce ma abin nan mahabada, ku taho mu yi wanga sannan mu yi wanga, mu haɗa kai da kahirai da musulmi, a yi musulunci a yi kafirci. To a musulunci babu wannan. Wala takhtasu jama'atun bi hukumin, kun ba a keɓe wata jama'a da hukunci duna ukhra, ba da wata ba. Ba a keɓe wata a ce wannan hukunci ya shahi al'umma kaza, a musulunci babu shi. In dai hukunci na ya shahi musulmi kawai, ko waɗanne iri na. Ga dokar Najeriya aka ce ya doka kaza ta ɗebe emiyoyi, su ba su ciki. Doka kaza.